Abu ɗaya muke so. Babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da muka shiga motar yake waya da Hajiya. Cikin tashin hankali yake gaya mata komai. Miƙa min wayar ya yi. Ya amsa tare da sakawa a kunnena. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, jin irin addu'o'in da take kwararowa kamar tana gabana. Sai da ta gama sannan na ajiye mishi wayar shi. Ina jin yana mita, tare da gaya mata abin da ya gani. Mun isa wani hotel ban taɓa zuwa ba sai yau. Don haka muna shiga na hau cire kayana tare da shiga ruwan da yake cikin ɗakin. Don zamana a ƙasar ya sa ni zama kwaɗuwa. Warware gashin kaina na yi tare da kwanciya cikin ruwan. Ɗakin na musamman ne, domin a tsakanin falon aka saka ruwan. Ba lallai mutum ya fita waje gurin swimming pool ba. Fitowa ya yi cikin mamakin ganin yacce nake wanka cikin kwanciyar hankali. Kallon shi na yi sannan na ce mishi, ko za ka shigo ne? Banza ya yi da ni sannan ya bar falon ya koma ɗakin shi. Na ci gaba da wankan. Fita na yi tare da danna wani 'yar waya da ke falon na ce a kawo min kwalbar giya ɗaya tare da chips. Ina kashe wayar na koma bakin ruwan na zauna. Ina nazarin abin da zan yi mishi ya fita a rayuwata. Don haka ana zaune aka danna ƙararrawar ƙofar. Na tashi na je na amsa sannan na dawo. Zama na yi tare da cinye komai. Sannan na ɗaura ruwana a kai ina cikin sha kawai ya fito. Ganin ina ta kwalewa kawai ya koma cikin ɗakin. Ya yi ta naushin bango har sai da ya ji ma kanshi ciwo, sannan ya fito. Ina ganin shi na miƙe tare da zuwa na riƙe rigar shi ina mishi sambatu, tare da ƙoƙarin haɗe bakinmu. Janye ni ya yi sannan ya ture ni. Komawa na yi na ɗiɗɗime shi. Da yake shi ya san kan giya da zarar suna son mutum ya fita daga maye, kawai sai a zabga mishi mari hannu bibbiyu. Ai kuwa haka ya daddage ya lafta min mari da katakon hannun shi sai da na suma. Ba sai a cikin wata jirgin ruwa. Buɗe ido na ina kallon yacce mutane suke rayuwa. Zaro ido na cikin mamaki. Ganin Shena da Jim ya sa na taɓa fuska na tare da cewa, mafarkin nan da ban mamaki yake. Dariya Jim ya yi sannan ya ce min, ba mafarki kike ba da gaske ne. Za mu shiga Koriya gurin danginmu. Ni da Shena daga nan kuma za su wuce da ke da wancan ɗan uwan naki. Ga shi cikin ruwan sanyi mun fito daga wancan duniyar za mu tafi tsaftace rayuwa cikin ahalinmu. Kin ga ki gode wa Allah da kuma wancan da Allah ya turo miki a matsayin mai ceto. Taɓa baki na yi sannan na zuba idanuwana a kan ruwan da yake bisa teku. Ina ƙara tuna girman Allah da ikon shi. Yau ga shi mun fita a duniyar 'yan mafiya da karuwai. Yau ga ni tare da Halwani wanda Momi take ikirarin sai dai na mutu ba zan kuma ganin shi ba. Baby, na ɗauko miki duniyarki. Baki ɗaya yana gurin shi. Sannan kuma na tura wa da Asud adres ɗin Jim na Koriya. Idan ya zo zan ba shi adres ɗin kawunki sai ku yi aure don kun dace da shi. Wai ta ya haka ya faru ne? Ta ya ya san yacce ya sace ni cikin ruwan sanyi babu wanda ya fahimci haka? Dariya ta saka min sannan ta amshi abin da Jim ya kawo mata. Tana sha a hankali tana kallo na har muka kusan isa bakin gaɓar tekun ta ce, ko me kika gan shi to babu wanda ya isa ya hana faruwar shi sai Allah. Ni kaina ban taɓa zaton zan iya fita daga ni har ke ba. Sai ga shi cikin sauƙi sai Allah ya kawo mana mai ceto cikin rayuwarki. Ke mai sa'a ce. Duk ranar da ka kuma zuwar min ɗaki sai na yi maka kaciya. Banza shashasha mutumin da bai iya riƙe sunan shi ba. Sabida na taɓa nipples ɗinka ta ya zan yarda ka taɓa ni? Haka na yi mishi tas, sannan na nuna mishi hanya. Har zai fita na ce, idan na kuma ganin ka hmm. Shiga banɗaki na yi na yi alwala. Ni wannan jan wuyarcin yana damuna. Na zama mara haƙuri, sam bana ɗaukar rainin hankali. Da dare ina ta zuba ido na ga fuskar Uncle, amma fir ya ƙi zuwa. Idan na fahimta kunya yake ji. Wato lokacin da shi yake lalube ni bai ji kunya ba, sai ni da na lalube shi zai sani ai. Kwanciya na yi abuna, har kusan 12 da gaske bai zo ba. Rahbeel, wallahi yarinyar ta wuce tunanina, an illata rayuwarta. Gabaki ɗaya sai na ji ba ni da wani fawa na kare kaina sai yacce ta yi da ni. Cikin tashin hankali ya ce, wallahi ban san yacce zan yi maka bayani ba, amma bari na baka ƙaramin misali. Kai ne ka siyo waya ta hannu sai aka yi rashin dace kowa ya san ta hannu ce.
Kana fara amfani da wayar sai ka ga sabuwa ce dal, babu abin da ya samu charging point ɗinta, haka nake nufi. Ka ga kenan babu abin da ya same ta. Sai dai na yi ƙoƙarin ganin cewa tunda ta zaɓi haka bari na yi mata yacce take so. Ashe sunan a baki ce, amma a zahirance tsohuwar gafiya ce da sabuwar jela. Murmushi ya yi tare da shafa kanshi yana faɗin cewa, "Eh to, like that, ni ɗin ne, amma jiya na ji ta ambaci sunan wani wanda suke tare da shi, which means tana son shi sosai, sabida yacce nake mata sunan shi kawai take iya ambata. Kuma gaskiya ba zan ɓoye maka ba ina kishi. A'a, kawai ina ga ba sai ta yi istibra'i ba, sabida babu dogon mu'amalar da ta yi." Shiru ya yi tare da dafa goshinsa yana tapping goshin a hankali. "Gaskiya na gode, kuma na san Hajiya ba za ta ma yarda ba, dole sai ta yi. Amma don Allah kar ka bari Jasmisa ta san batun, don kamar Lina ta sani ne. Sarina da kai kawai kuka san batun. Ni tsoron Allah na kar Mami ta hana ni, kuma ka san kuma Hajiya ba za ta ɗauki wannan rainin ba. Yawwa, abin da nake son ta fahimta kenan. Mami ta zafafa da yawa, abin da ya dace shi ne ta bi ni da addu'a, amma kullum idan muka yi waya da ita, kar na kuskura na bi abin da Hajiya take so. Kar na manta, ni fa rainon Hajiya ce, babu yacce za a yi a ce na yi nesa da ita. Mami ina bin ta ne sabida haƙƙinta na uwar da ta haife ni, amma ba ta fahimci haka ba. Da zarar na yi abu za ta shiga zagina tare da gaya min magana da ai Lina ta yi ƙoƙari, ba ta cancanci kishiya ba, tunda ita Baffa bai yi mata ba, ni ma ba ni da ikon da zan yi mata. Sosai yake gaya wa ƙanin shi halin da yake ciki, shi kuma ya shiga rarrashinsa da kalmomi masu daɗi har suka gama wayar. Ajiyar zuciya ya sauke yana shafa gashin shi da suka yi luf. Daren jiya yake kuma hangowa, yacce Baby take ƙara birkita mishi lissafi. Gyaɗa kai ya yi cikin natsuwa ya ce, "Baby, oh bariki bata sanya ki natsuwa ba, sai bauɗar da ke da ta yi Halwani bisa kanki, sai kin gudu da ƙafarki." Thailand. Duk inda ake tsammanin za a samu Sheena da Yumna babu su. Ihu Jacob ya ƙwala tare da faɗuwa da gefen ƙirjin shi, don yana ji yana gani ya yi asarar kuɗin shi da suka zuba a caca, kuma Baby ce za ta buga wasan. Nan hankalin su Paul ya tashi, a nan suka garzaya da shi asibiti, su kuma suka shiga neman mafita. Saƙon ne ya shigo wayar Paul, yana duba inda suke ta intanet, kawai ya buɗe hotunan su, Yumna da Sheena a ƙasar Koriya, sai saƙon ban haƙuri da Sheena ta tura musu. Ganin yacce sojoji suke zagaye da ko'ina na gidan ya sa hankalinsu ya tashi, don sun san suna kuskure to fa za su iya faɗawa matsala, gwara su haƙura. Zaune yake a dining table yana cin abincin da ya girka da kanshi. Kallon shi ta yi a wulaƙance sannan ta kalli 'yar da take ta wasa a kan kujerar yara yana ba ta nata. "Halwani, ban fahimci fitarka ba ne, kwana biyu kuma ka dawo ka yi kwanciyarka. Duk abin da ya zo miki haka ne." Shiru ta yi tana kallon shi cikin ɓacin rai ta shiga kicin ba tare da wani tunani ba, ta ɗauko ruwan zafin da ya bari kawai tana zuwa ta watsa mishi a bayan shi. Kallon ta ya yi a firgice, amma tsananin zafin rai da kawaici bai ce mata komai ba. Tashi ya yi ya kaɗe jikin shi sannan ya ɗauki 'yar shi, jin ruwan zafin yake har cikin ruhin shi, amma tsabar haƙuri ya ƙi ya yi wani abu. Gidan Sarina ya wuce, muna zaune ya shigo kamar a gajiye, don tafiya yake kamar zai faɗi. Da sauri na amshi bebin mai kyau kamar shi, ina ajiye ta a kujera yana zubewa a jikina. Faɗuwa muka yi dukanmu na fasa ihu, domin na ga yacce fatar wuyar shi ta yi ja lokaci guda. Motar asibiti Sarina ta kira. Abin da na fahimta shi ne ya ƙone. Kafin motar asibitin ta iso na yi maza na shiga kicin na ɗebo ruwan sanyi na sheƙa mishi a bayan shi tare da yaga rigar, bayan ya fashe sosai, don sai da ya tashi da fatar shi, kuma dama a cikin karatun da aka koya min a bariki, dole akwai taimakon gaggawa idan halin hakan ya samu. Don haka na kuma ɗebo wani ruwan sanyi na kwara mishi. Ajiyar zuciya ya sake. Sarina kasa motsi ta yi tana kallon fuskar mu. Ɗagowa na yi ƙirjina tare da riƙe fuska na ce, "Buɗe idonka, ina tare da kai."
Ba abin da zai faru, insha Allah za ka warke. Sake mayar da idanuwan shi ya yi zai rufe, na yi maza na tare shi ta hanyar sumbatar bakin shi, don dole ya buɗe idanuwan shi. Numfashina da nashi suke haɗuwa guri ɗaya, don dole na ci gaba da ba shi gudunmawar da ta dace. Har suka iso ɗaukar shi aka yi ya riƙe hannuna, har cikin motar muka tafi. Baƙin ciki ya sa Sarina ta ƙi bin bayan gidan shi ta nufa, tana shiga ta ji Lina na faɗin, "Mamawo ba sai yana raye zai yi tunanin auren wata ba, ai na watsa mishi ruwan zafi. Nan gaba ita kanta manhood ɗin za ta kwashe mu rayu haka. Insha Allah ba za ki taɓa samun nasara a kan shi ba. Au dama a kan aure kike son kashe shi? Ha tabɗijan. Insha Allah aure yayana ya yi shi. Ko da kuwa shi ne abin da zai yi na ƙarshe a duniya sai ya yi auren nan da izinin Ubangiji. Muguwa azzaluma za ki ga ƙarshen ki. Ba dai cutar da miji ba, don kin ga baya magana, ki sanya shi a gaba. Ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Ta ya ma za ki samu kanshi bayan ha'intar shi kike? Za ki ga ƙarshen shi ba zai yi miki kyau ba. Kuma congratulations, insha Allahu amarya kwanan nan." Tana gama gaya mata magana ta fita tare da barin gidan. Ita kuma ta kira Mami tana kuka tare da gaya mata magana masu zafi. Sharri dai kala-kala. Ita za ta rabu da Halwani tun abin har ya mata mugun fata. Ita za ta court a raba auren kawai. Don tun haihuwar Baby Yumna aka tsane ta ba a ji dalilinta na ƙin shayar da Baby ba. Kowa ya tsane ta kawai za ta sa a raba auren. In ma don dukiyar da iyayenta suke ba ta ne ita ta yafe za ta rabu da Halwani kawai. Ta gaji da irin ƙiyayyar da Hajiya take sanyawa Halwani da ƙannen shi suna mata. Tunda ita ma uwar shi ba ta iya da shi ba, ita da take karere, ba za ta iya zama da shi ba. Don haka kawai gwara su rabu. So shirmen banza da na wofi ta yi ta gaya wa Mami tana kuka mai sanyi da tsuma rai. Ai ga shi nan Sarina da Hajiya sun ci alwashin sai sun aura mishi mata. Mai yasa ita gidan aurenta ba zai zama home of peace ba sai home of destiny? Sosai ta yi ta zuga Mami da magana masu ban haushi, don sai da ta san yadda ta yi ta tunzura zuciyarta. Yacce idanuwanta ya rufe ta kasa controlling kanta sannan ta kashe wayar tana dariya. To ita kuma da yake tunkiya ce kawai ta kira Sarina ta yi mata zagin kata'i da jafa'i har da shan rantsuwa. Matuƙar ba za ta nemi yafiyar Lina ba to za ta iya cire ta a cikin yaranta. Al'amarin ya zafafa, don zama Sarina ta yi a mota ta sake kuka mai mugun ciwo, domin idanun mahaifiyarsu ya rufe da son abin duniya. Ta ya ma za ta ba ta haƙuri? Kawai sai ta kira Hajiya ta gaya mata abin da ya faru. Nan Hajiya ta ce mata kar ta damu, Taslima za ta zo sai su taho da Halwanin. Gombe. Da daddare waƙar Barmana Coge ke tashi a motar Momi. Katsina na ga Muntari, Kano na ga Muntari, Legas na ga Muntari, amma babu mai Uba Sani Ari, waiwaya baya. Wayarta ne ya yi ƙara garin dubawa kuwa ta faɗa wata ƙatuwar lambatu, ai kuwa jama'a suka kawo mata ɗauki. Da ƙyar mutane suka ciro ta daga ramin. Aka wuce da ita asibiti sabida ta suma. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.